Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman da kamar yadda sanarwa ta gabata cewa a daidai wannan lokaci za mu kasance tare da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group gatan kudu Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda. Shirin da zai zo muku daga Guarantee Radio da muke tare da Umar Dr. Abdulkadir, sai Rahama Radio da ni Abbas Salisu Sauran Ɗinki ke farin ciki kasancewa da ku. Don haka, a madadin ku masu sauraro da kuma masu bibiyar wannan shiri a kafafen sada zumunta da ma hukumomin gudanarwa na waɗannan kafafen yaɗa labarai da na ambata muku tun da fari, nake yi wa shugaban ƙungiyar Arewa Media Group gatan kudu kai Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda lale marhaban da sake kasancewa da mu a cikin wannan dare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To, bayan tsawon lokaci kimanin wata guda da kusan mako guda kenan da wannan shiri ya tafi hutu sakamakon zuwan azumin watan Ramadana da shi kansa kamar da ya ja baki ya tsuke sakamakon ibada da ake yi, a iya cewa dai yanzu an dawo bakin fama, tunda kuna sane da cewa a cikin wannan ɗan taƙi da aka samu al'amura daban-daban sun faru, kama daga yunƙuri ko kuma sauye-sauye da aka yi na shugabanni, hususan a jam'iyyar Kwamanda ta APC da ma sauran jam'iyyun da su ma suka bujuro da shugabancin da suka kafa, da shauran wasu batutuwa da suka faru, musamman ma dai babban taron da jam'iyyarsa ta APC ta gudanar a wannan mako da muka yi bankwana da shi. Na san akwai batutuwa daban-daban da Kwamanda ya kunso a bakinsa, amma tunda yanzu muka dawo, bari in ba shi buɗaɗɗiyar dama alabashi ya fara baje ko ɓarje guminsa akan abin da yake ganin ya kamata ya buɗe wannan shiri, gabanin kuma mu kutso domin jin wasu daga cikin abubuwa da ya kamata mu ji ƙarin haske daga bakinsa.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Masu sauraron mu a kafofin yada labarai na zamani da kuma kafofin yada labarai na cikin gida da sauransu, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuh. To, alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta wannan Lahadi mai albarka. Mun je dama duk wanda isan ɗabi'a ta ko al'ada ta, bana shirin siyasa a lokacin azumi, saboda lokaci ne na ibada, lokaci ne na yanda za ka samu gudunmawa daga Allah subhanahu wa ta'ala, kai kuma ka ba bayinsa waɗanda suke ƙasa da kai su ma gudunmawa. To, alhamdulillah, kuma Allah Ubangiji ya nufa mun je umara, mun gaida ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mun je mun yi ibada. Alhamdulillah, Allah ya karɓi ibadan mu, azumin da muka yi Allah Ubangiji isa albarka a cikinsa, isa albarka a rayuwarmu, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Kuma mun wa ƙasar mu addu'a ba ta wasa ba, domin ba don wani abu ba, ba abin da ya fi Najeriya a wajenmu. Shi yasa kullum a Ka'aba za mu roƙi Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. A Madina haka, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Saboda idan muka samu zaman lafiya, to tattalin arziki zai gumbara, amma rashin zaman lafiya, tattalin arzikin gaba ɗaya ya taru an sa shi kamar a cikin wani keji an kulle. To Allah muna roƙonka subhanahu wata'ala ka kawo mana gudunmawa ta duk inda ba mu zata ba. Waɗanda duk za su kawo gudunmawa a arewacin Najeriya, ya Allah ka ƙarfafe su. Waɗanda kuma suke shirye-shirye ko don buƙatar kansu arewa ta samu matsala, Allah bayinka ne, ga ka su, in ma shiryuwa ne Allah ka shirye su, in ba ma shiryuwa ba ne ya Allah ka mai musu da kaidin su kansu, Allah ka gajiyar da su, Allah ka rusa su, Allah ka ruguza su don isan mulkinka. To, kamar yadda ka faɗa, Malam Abbas, ka san yanayin abubuwa yadda suke, abubuwa da yawa ya faru a ƙasar nan. A kuma kwanan nan, bana ce shekaran jiya ba, game da convention ɗin da aka yi na jam'iyyar.
Ta APC. To fatan mu dai Allah dai ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, domin dukkan abin da ba zaman lafiya to ba abu ne mai daɗi ba. Wannan ba zan iya tsawaita a kan convention da sauransu batun da abubuwa ne wannan an riga an san abin da zai je ya zo kafin ma convention ɗin. To fatan mu da zaman lafiya muke buƙata a ƙasar mu Najeriya, domin sai da zaman lafiya komai yake gudana. Ya Allah, shugabanninmu kurakuran da suke, Allah ka ba su iko su gyara. Idan kuma Allah ka yi alkawarin ba za su gyara ba, to Allah ka zaɓo mana shugabannin da za su fi zama alkhairi a ƙasarmu da kuma addininmu. Wannan abin da zan iya cewa.
To kamar.